Danna subscribe Malam Yahaya Makaho. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Ne a musamman mu arewa, mutanen da suka samu na ƙasa ko kuma in ce masu buƙata ta musamman, kamar yadda muka ƙirƙirar ma kanmu suna don daraja kanmu, maimakon a kira ka gurgu ko a kira ka makaho. So amma in aka haɗa jam'in mu muka ce masu buƙata ta musamman, duk da yake kowane ɗan adam yana da buƙata ta musamman, in baka da ita a gurin wani, to dole kana da ita a gurin mai duka. A lokacin da na shigo garin Kaduna, kamar yadda Malam Abubakar Yusuf Ladan ya faɗa a gabatarwarsa, na zama mutum mai ƙoƙarin jaraba wasu ababe daban-daban don ganin na kare mutuncin kaina. Ba kuma gane abin da nake yi yana da mahimmanci ba sai da na shiga fagen waƙa, na kuma jure ma faɗi tashi da ya kamata a ce sun dakatar da ni, amma kuma na kasa dakatawa saboda tunani da kuma dangana komai da komai a wurin Ubangiji. A lokacin da na fara waƙa, na fara halartar tarurrukan mutanenmu a makafi da guragu. A lokacin sai a tara mutanenmu, a ce wata barista ce ta tara mutane ko kuma wani mutum ne ya tara mutane don nemo masu mafita. A ba mu damar gabatar da jawabai daban-daban. In an gama taron nan, a raba mana abinci da kuɗin da bai wuce 3,000 3,000 ba, ko kuma a ba da sanduna a gurin makafi a matsayin taimako ko kuma tallafi, da alkawarin cewar za a je a gabatar ma waɗanda wannan alhakin ya rataya a wuyansu don ganin yadda za a samu mana mafita. Lokacin da na fara shiga tarurrukan nan, na ɗauka da gaske ne mu ake nema ma mafita, sai daga ƙarshe na gane cewar masu tara mun nan suna tara mu ne don nema ma kansu mafita kawai, ba mu ba. Sannan kuma mu ɗinnan 'yan arewa, in aka yi magana addinin Musulunci a Nigeria, ina ganin ana kallon 'yan arewa gaba ɗaya kusan dukkansu musulmi ne, saboda ƙarfin musulunci da muke da shi a arewa. Amma duk da haka musuluncin bai hana aikata irin wa'innan ɗabi'un na ci da haƙƙin wasu mutane, ko kuma in ce ci da ceto, kamar yadda wasu mutane suke kiran ko kuma kamar yadda ake faɗa ba. A wasu malamanmu da dama suna ƙoƙarin nuna mahimmancin kula da haƙoƙin naƙasassu, wasu kuma a tunanin hakan ya yi ƙaranci a tare da su. Ban san ko hakan ba ne ya taimaka wajen kasa gane abin da ya kamata a yi don kare martabar addininmu da kuma al'adunmu na arewa da sauran al'umma na arewa ba. Na yi tunanin idan da mutanenmu sun zurfafa tunani akan haƙoƙin da ya kamata ko kuma haƙoƙin da suka rataya a wuyansu na naƙasassu, an yi ƙoƙarin karewa tare da jawo su a jika da kuma kyautata musu kamar yadda addinin Musulunci ya faɗa. Na yi tunanin da an yi amfani da irin wa'innan tunanin, da ba mu zama kara zube ba, da ba mu zama koma baya kamar yadda yanzu muka zama ba. Idan ka je Lagos, duk inda za ka iske depot ɗin almajirai, babu kowa a ciki sai 'yan arewa, kuma daga arewa suke tashi su tafi Lagos su yi bara. Idan ka je Enugu ko Onitsha, duk inda za ka iske wani sansani na almajirai, za ka samu 'yan arewa ne. Kuma gashi da Allah ya yi duniya gaba ɗaya, babu wani ɓangare da bai yi mutane masu naƙasa ba. Ban san wa'incan mutanen ko sun fi son mutanensu fiye da mu ba ne, ko kuma mu ba mu fahimci cewar kulawa da naƙasassun yana da matuƙar muhimmanci ba. Wannan abin da na zauna sai na tunani tare da shawarar ɗan amanar Dutse, Alhaji Nasiru Dano, wanda da taimakon Allah da taimakon wasu daga cikin mawaƙa ya sa na san Alhaji Nasiru Dano, kuma ya bani dukkan wata gudunmuwa da ya kamata wadda ta kawo ni ga samun nasarar da nake takama ko kuma alfahari da ita a halin yanzu. Ya gaya mana cewar, Malam Yahaya, in mun taimake ka, muna so Kai ma ka ci gaba da taimakon 'yan uwanka masu buƙata ta musamman. Wannan dalilin yasa ni kuma na ɗauki maganarsa da muhimmanci. Dama kuma ina da kyakkyawan tunani, musamman ganin cewar ina da lalura irin ta 'yan uwana. Sai na ga cewar duk abin da zan yi na faɗakarwa da sigar waƙa, to zai zama daban idan na ɗauki hanyar da bayan babu ni a raye za a iya misali ko kwatance da ni a ce an taɓa yin wani mutum da baya gani ya ƙirƙiri foundation don taimaka ma 'yan uwa naƙasassu. Idan mun samu gudu kamar yadda yanzu muke samun gudunmuwa daga mutane daban-daban da shawarwari da kuma dukiyarsu da lokutansu da kuma ba da ƙarfafa gwiwa, musamman ta hanyar alaƙar mu da mawaƙa. Duk abin da za mu yi, za ka ga suna ƙoƙarin nuna mana mahimmancin abin da nake yi yana da matuƙar amfani. Wannan abin da suke nuna man shi yake ƙara ƙarfafa min gwiwa. Sai na ga cewar waccan shekarar da ta wuce mun yi wannan abun akan makafi 'yan makaranta. Wannan shekarar kuma da Allah ya ba da iko za a ƙara maimaitawa. Sai muka zaɓi mu kira guragu waɗanda suke alaƙa da karatu don mu ba su irin wannan gudunmuwa. Kamar yadda kowa ya sani, a shekaru baya da suka wuce da yawa babu wayewar kai kamar yanzu, don a lokacin da ƙasassunmu da ma sauran masu lafiya da ƙarfi kai bai waye na aje a nemi ilimin zamani ba. Wannan rashin neman ilimin zamanin kuma ya taimaka wajen mai da mu koma baya. Duk da yake har yanzu gwamnati ba ta da wani kyakkyawan tunani akan nakasassun ƙasa ko kuma arewa gaba ɗaya. Idan da kuwa tana da kyakkyawan tunani akan nakasassu, da ba za mu tsinci kanmu a cikin halin da muke cikinsa yanzu ba. Da tana da kyakkyawan tunani akan nakasassu, da mutanen da suke bara da kansu za su dinga ƙoƙarin nema ma kansu mafita ba tare da an ba su shawara su je su yi bara ba, su bar bara su je su nemi ilimi ba. Dalili kuwa shine muna da guragun da suka iya gate, suna walda, suna haɗa gate da window. Idan da gwamnatocinmu suna da kyakkyawan tunani, idan za a gina makarantu ko kuma za a canza ƙofofin makarantu na ƙananan hukumomi a wasu jihohi, aƙalla in za a canza winduna ko gina sababbin makarantu a ƙananan hukumomi 10 a jiha, a ɗauki ƙaramar ƙananan hukumomi huɗu ma aƙalla a ba wa guragun a matsayin kwangila a ce su je su yi. Na tabbatar in mutanen nan suka zama cikin jin daɗi da walwala, wasu guragun da kansu za su ce mu je mu koyi walda don mun ga yadda wane ya zama mai arziki da sana'ar walda. To babu irin wannan tunanin a kansu. Mutanenmu da ake ɗauka makafi ana koya musu saƙa, ana su koyi saƙar kuma a ba su da saƙar, in sun saƙa ba a siya. Idan kuma an siya, za ga wanda suka san su ne suke tare da su, su ne suke siya. Wasu sun iya sabulu, amma duka wayannan ababen ba sa amfana su da komai. Don haka ina ba da shawara a musamman shugabannin da suke da kyakkyawan tunani akan nakasassu da su tuna cewar dukkanmu nauyi ne a wuyansu, kuma mutuntawar da muke samu daga mutanen gari a duka za ta ƙara ƙaruwa ne in gwamnati ta nuna muna da mutunci a tare da ita. To ina ganin wannan kaɗan daga cikin dalilan da yasa na yi tunanin in ƙirƙiri foundation don taimaka ma 'yan uwana a masu buƙata ta musamman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sanya